Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa cikin shirin nan mai suna Hidimar Mamaci kashi na biyu. Idan mai sauraro na tare da mu, mun tsaya ne a inda muka yi bayanin abubuwa shida da ake so a samu mai wankan gawa da su. Har ila yau ma, mun sake rakito muku wasu sabbin abubuwa guda 12 da ya kamata mutum ya yi kafin a wanke gawa. Abu na farko, tabbatar da rasuwar mamacin tare da sa hannu cikin ruwa a shafi fuskan mamaci. Saboda ido yana bin ruhi yayin da aka zare rai daga jikin mamaci. Bayan ɗauko gawar zuwa gida ko wajen wanka, an so a ɗaura ta a kan gado ko wani karaga wanda yake a buɗe, saboda in ana wankar, najasar da sauran ruwan da su dinga gangarawa daga wurin wankan. Da ma dukkan wani najasa da ta ɗamfara a jikin gawan. Na uku, an so kayan kamshi yayin wanka, ya Allah ko tana da najasa tare da ita. Don haka yana da kyau a samu kayan kamshi lokacin da a wanke gawa. Don gudun cutar da mala'iku da suke halattan wajen wankan, ko faruwan wani cuta ga mai wankin. Haka kuma an so a kara rufawa mamaci zani ko wani kyalle mai sarki, wanda ba zai fitar da al'auransa fili ba lokacin wankan. Na biyar, an buƙaci mai wankin gawa ya samu safan hannu ya sa, ko a samu wani summa mai sarki a naɗe hannu da shi yayin wanke gawa. Na shida, an so a sake canza sabon safan hannu bayan wanke duburan gawa ko wajen da najasar take. Na bakwai, samun abin rufe baki da hanci kamar takunkumin baki da sauransu. Saboda gudun faruwan wani cuta ga mai wankin gawan. A na takwas kuwa, an so idan mutum ya cika kuma yana da ciwo mai fitar da ruwa ko jini, to an so a samu summa a ɗaure da shi ko wani abu da zai hana fitan jinin. Babu laifi a sa ruwa ko auduga don sare fitan jinin. Na tara, an so in ciwon yana fitar da jini, a samu auduga ko summa mai sarki ko wani abu na asibiti a sa a wajen, babu laifi. Na 10, kada mai wankin gawa ya taɓa gawa sai da hand glove. Haka an hana kifar da gawa ko kwantar da shi da baya yayin wanka. Na 12, an so mai wanke gawa ya ɗaura hannunsa a bakin gawar don kar ruwa ya shiga masa baki da hanci.
Da ƙuruciyarka.
Har ila yau ma a nan damu dasa aya.
Yawanci kan
Kar ku manta, shirin yana zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Raudatul Ilm.
haƙƙin shari'a. Ga mahi munin ɗabi'a. Gagarin doki da bayi san.
Domin neman ci gaban shirin kana iya
Sai faɗa.
Lalubo mu ta kan tashar mu a YouTube. Muna miƙa saƙon godiyanmu gare ku. A yi sauraro lafiya.